Da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Daddy, barka da fitowa. Daddy, Daddy, gaba ɗaya yau kwata-kwata na kasa hawa online wallahi. Na yi subscription daban-daban amma har yanzu na kasa yi, sai asarar kuɗina nake yi.
To ina son ki buɗe kunnenki da kyau, ki kuma sa a mahangan tunani da basira. Don gudun tsunduma ko harara gefe, buɗe idonki sosai domin samun mafita.
Ina jin ka, Daddy. Mecece mafitar? A ina kuma warakar take?
Bilal Sada Soft App ita ce waraka.
Bilal Sada Soft kuma, Daddy, me hakan yake nufi?
Da zaran kin duba Play Store in Android ce irin tawa, ko kuma Apple Store masu iPhone irin taki kenan. Kina rubuta Bilal Sada Soft za ki ga manhajan, wato app ɗin da na gaya miki kenan. Kina saukewa, da zaran an gama registration, in dai a yanan gizo-gizo, to kawai ki ce kurkus kin zo kwalwar daka.
Ƙurin kuma, Daddy.
Tabbas, wasalam wa kitabi, ga sauƙi, ga sauri, ga kuma nagarta.
To in dai haka ne, ba a sha ni basilla ba, da me rai kan zuwa, bari ma ka gani, Daddy. Perfect, gorgeous, fantabulous. Bilal Sada Soft, manhajar kiftawa da ido.
Ɗawainiyar sanya katin waya, biyan kuɗin makaranta da kuma API documentations.
Tare da Bilal Sada Soft za ka iya mai da katin waya zuwa kuɗi, duba sakamakon jarabawa irin su NECO, WAEC and JAMB, cable subscription, GoTV, StarTimes da dai sauransu. Bilal Sada Soft kenan.
Duk cikin sauƙi da rahusa ba tare da tangarɗa ba. Bilal Sada Soft, mu ne sahun farko, mu ne jaragama.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Curry har gidan gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Wai yanzu in kika ga wannan wadda ta hoton bidiyon ta ce ita uwata ce, za ki gane ta?
Ai ko yanzu na ganta zan gane ta.
Ki ce kin tsane ta sosai kenan, kina ganin ta zaki gane.
Wallahi yanzu na ganta zan gane.
La ilaha kaga. Waccan ita ce yarinya da ta zo gidanmu ta ce ita 'yar uwarka ce.
Ha, wadda ta sa layin nan?
Ƙwarai ma kuwa.
Mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata. Mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata. Ko me zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa. Yadda kin kai waɗiyar wata za a wata ki, tsangwama da kyara na ce ba daidai ba. Yayata, mijin yayata, yayata, mijin yayata, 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 mijin yayata.
Baiwa Allah, ke ce Kairat?
A'a, ba ni bace Kairat.
To amma akan wani dalili kika je gidana? Kika ce ke ƴar uwata ce ta jini, wani ban san ki ba.
A'a, ni ban zo gidanka ba.
A lallai ma wannan baiwar Allah, kamar ya ba ke kika zo gidanmu ba. Ke nan da kanki kika zo gida har falo muka zauna da ni da ke muka yi fira, har kika bani labarin cewa da mahaifiyar shi da taki mahaifiyar uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
A'a, kin ga baiwa Allah, dan Allah. Kalle ni da kyau. Ni kin ganni a gidanki, ni na ma san ki?
Tumele ci. Haba mana baiwar Allah. Kar ki raina mana hankali mana. Wallahi tallahi ita ce. Wallahi ke ce.
Har fa wallahi kike.
Ke!
A haba mana baiwar Allah, kar ki raina mun hankali. Ko kina tunanin cewa duk shigar da kika yi ko kuma duk inda na ganki ba zan gane ki ba? Ni zaki kalla ki ce mun ba ke bace, kalle ni fa da kyau.
Baiwa Allah, ni dai ban san ku ba, kuma ban taba ganin ku ba.
Ke, bari fa ki ji na gaya miki. Kar ki ga ina ƙyale ki. Idan kika ce za ki raina mana hankali, yanzu nan zan kira 'yan sanda su zo nan wajen su tafi da ki.
'Yan sanda kuma?
Kwarai da gaske.
Shari za ku yi min? Ni ban taba zuwa gidanku ba, kuma ke ban taba ganin ki ba ma. Ina kika taba gani na? Idan ma ni kuke zargi, ni me na taba ɗaukan muku? Idan 'yan sanda ne, ani ba tsoron su nake ji ba, tunda ba abin da na taba ɗaukan muku.
Shikenan. Kina ji Zainab? Alai ta gaba da ita. In ma wani sharrin ne, na san akwai waɗanda suka saka ta. Kuma ina so ki sani, da ke da waɗanda suka saka ki, wallahi ba za ku taɓa cin galaba akan mu ba. Saboda mu mun dogara da Allah. Ba yadda za ku yi. Wannan sako ne sun aiko ki, ni ma na aika ki, ki je ki ga musu wannan magana.
Amma kai ka sani kuma Allah ne.
Ai wallahi tallahi ki ci sa'a ya ce a ƙyale ki. Wallahi da sai inda ƙarfin mu ya kare. Sannan bari in gaya miki wani abu. Gaba ɗaya siffar ki ta nuna cewa ke munafuka ce annamimiya, kuma ki ji tsoron Allah saboda wannan abin da kike yi ba abin kirki ba ne. Mu tafi mu batta.
Kyale ta mu je kawai.
Kin banza. Haka za ku ƙare a ƙasa.
Mijin yayata.
My love, kin tabbatar wannan yarinyar da kika gani ita ce wadda ta zo gidan nema kuwa?
Ai dama na gaya maka, na ce ni a duk inda na ga wannan yarinyar sai na gane ta.
Amma kin ga yadda ta fitattike, wai ita ba ita bace ba, ita kaza ita kaza kaza, abin ya ban mamaki ba.
Wallahi ni ma dai abin ya bani mamaki. Amma da ma ka san irin su munafukai. Wasu ba ai ko me zai faru ba za su faɗi gaskiya ba. Dama can sharri ne ya kawo ta.
Shikenan. Ai ko insha Allah ba za su taɓa cin nasara akan mu ba. Dukkanin wani sharrin su in Allah ya so ya da kansu zai koma. Gaba ɗaya daga ita da waɗanda suka turo ta ɗan uwa turo ta aka.
Yayata, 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 mijin yayata.
Ita kuma wannan lafiya?
Fadila?
Kin gani ko? Kin ga abin da nake gaya miki ko? Sai da nace miki mu je ta ga likita, kika ki, yanzu ga irin ta.
To, aini ita ta ce mun ba abin da ke damunta.
To ai yanzu dai gashi nan kin gani ɗinki, saboda haka yanzu ki kama ta, ki zo mu tafi mu je ta ga likita.
Wasu idan aka gaya musu cewa za su aihu, murna suke da farin ciki. Amma ni kuma ya zama mun dole na yi baƙin ciki, saboda na san cewa alaƙa ta da Jabir bai yanke ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wataƙila alaƙar ki da shi bata yanke ba, shi yasa ƙaddara take so ta sake haɗa ku ta wannan fannin.
A'a Zainab, babu wata alaƙar da zai ƙara haɗa ni da shi. Ba na buƙatar wani alaƙa tsakanina da Jabir. Ba na son abin da zai haɗa ni da shi.
To amma kuma idan har zancen da likita ya tabbatar mana cewar gaske ne kina ɗauke da ciki, kin ga kuwa ai alaƙar ki da shi bata yanke ba saboda ɗansa kike ɗauke da shi.
Zainab, wallahi tsoro nake ji. Kar mutane su fake da wannan abin da yake ciki na. A ce dole sai na koma gidan Jabir. Ba na son ƙara alaƙa da shi.
Kin ga, kin san menene? Babu wanda zai matsa miki akan ki koma gidan Jabir idan har ke ba kya ra'ayin ki koma. Amma kar wani tunani na ba kya son Jabir ko ba kya son alaƙa da shi ya sa ki yi tunanin rasa abin da ke cikin cikin ki. Kika sani ko ita kaɗai ce kyautar da Allah zai baki, wataƙila ba ma za ki sake haihuwa ba.
Ya har yanzu bata daina kukan ba?
Eh, na rarrashe ta dai, na samu ta daina kuka.
Wallahi lokacin da Abba ya kira ni, na yi ƙudurin a lokacin in gaya masa labarin Fadila.
To amma me yasa baka gaya masa ba?
Maganar da kai ni wajensa tana da alaƙa da wani al'amari, shi yasa ban gaya masa ba.
To ai da ka sani ma ka gaya mishi. Domin ko ba komai ai zai gaya maka abin da ya dace ka yi.
Ko me zami mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa. Iya da kin kai waɗiyar wata za a wata ki, tsangwama da kyara na ce ba daidai ba. Yayata, mijin yayata, yayata, mijin yayata.
To, Malam Ahmad, ya farko dai iyali lafiya ko?
Wallahi baba, alhamdulillah.
To Allah ya rufa asiri.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara sutura.
Amin amin baba.
To, abin da ya kawo ni, na yi tunanin in buga waya sai na ga bai kamata ba. Wannan abu ne wanda ya kamata in zo ƙafa da ƙafa. Na zo ne in yi godiya bisa kyautar da aka yi min ta kujerar umra. To, Ubangiji Allah ya saka da alheri. Babu abin da zan ce sai godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, in kuma gode ma. Domin ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda bai gode wa mutane ba, ba ma zai gode Allah ba. To, don haka sai na yi tunani na ce wayan nan ba ita ya kamata in buga ba, kuma ba wani ya kamata in aiko saƙo ba, gara in zo da ƙafata. Yanzu bayan godiya ga Ubangiji da kuma gode maka saboda abin da ka yi, shawarar da zan baka shine idan an je a matsa lamba da yi wa addu'a, yi wa iyaye, musamman mahaifinka da yake ya rasu da kakanninka. Sannan in ka dawo gida ka samu wani abu ko rijiya ko wani abu wanda mutane za su riƙa amfana, sadaka jariya, domin Ubangiji Allah ya riƙa kai ladan kabarinsu. Allah ya saka maka da alheri, Allah ya baku zuri'a ɗaya ba.
To amin baba. Wannan kuma ayyuka kai ne. Saboda baba, ko wani ka turo a yi masa fiye da haka ma za a yi masa, ba kai da kanka. Saboda haka ina ganin wannan ba ma sai an gode mun ba, tunda ina ma kallon mahaifi ne, tunda ni na rasa nawa nake ma kallon mahaifi. Saboda haka ina godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Allah kuma ya bar zumunci.
Na gode, Allah ya maka albarka. Allah ya ba ku zuri'a ɗaya ba.
Amin baba.
Eh, Allah ya saka da alheri.
To shikenan baba, babu damuwa. Yanzu bari in shiga in kira Zainab ɗin, tana ciki, sai ku gaisa da ita.
A rabu da ita kawai. Eh, ka gaya mata kawai ga abin da ya kawo ni kurin.
Ya ai da tunani na in ka tafi kuma ta ji labarin ka zo.
A ba komai.
Ba za ta ji daɗi.
Eh, ba ai ba wajen ta nazo ba, wajen ka nazo.
Eh, haka ne.
To Allah ya saka da alheri. Eh, Allah ya ƙara sutura.
Dai sai in taka ma.
To, na gode.
Kai. To ya ka gani?
Kai, gida yayi.
Ba ai. Ani na san bani da haufi. Shaf shaf za a kawo mata. Za a sai da gidan nan.
A wannan gida ai tankar kuɗin ka aljihu.
Kaga dai nan da three bedroom ne a ƙasa. Wannan kitchen ne. Ka gane? Sama akwai ɗakuna uku.
A saman ma?
Eh, sannan gidan yana da irin gurin mashaya iska da yawa. Ko ina ba zafi ba.
Wannan ai baka da matsala.
Wallahi.
Ko kaɗan baka da matsala na. Ai kuɗin ka wannan kamar a tafin hannunka suke.
Yawwa baba.
A ha.
Jabir.
Na mawa.
Waye wannan ka shigo da shi cikin gida?
A'a. Kaga da yanzu kana ji? Mu shiga mu ka duba.
Kai! Na ce maka wane ne wannan ka kawo shi a cikin gida? Kai mun bayani mana.
Wannan dillali ne.
Dillali kuma? Kaga dakata. Ya za ka shiga mun da shi cikin gida ina ta faman tambayar ka ba kai mun bayanin abin da yake wakana ba? Kana nufin gidan za ka siyar ka tona min asiri?
Za su duba gida ne kuma ƙa'ida an za su duba suna shiga cikin ɗakuna su duba. A mu shiga cikin ɗakuna su
Kai! Ah! Shine na ce maka so kake kai cinikin gidan amma baka sanar da ni ba saboda kana burin ka tona min asiri ka ci min mutunci?
To amma mama, yanzu in tambaye ki, kafin in dawo garin nan a ina kuke a zaune?
To na fahimce ka. Wato gidan Malam Musan kake so in koma ya ci gaba da tozarta ni, yana muzanta ni, yana wulaƙanta ni.
No, ba haka bane mama, kowa rayuwar nan kowa haƙuri yake, ni ma haƙuri nake. Ina so in sai da gidan ne in je an cewa da in juya harkoki na ko in samu gurin da zan ɗan tsuguna. Shi ne sai ya zo ya duba gidan da shiga.
Jabir, baka isa ba. Na ce maka baka isa ba, ƙaryarka ta sha ƙarya, baka isa ka sai da wannan gidan ba. Na ce maka baka isa ba, ƙarya kake, ƙaryarka ta sha ƙarya, baka isa ka siyar da wannan gidan ba. Ka ji na gaya maka, Malam Dillali, kai waje. Idan baka bar gidan nan ba, yanzu nan zan kame maka ihun ɓarawo in tara maka jama'a a cikin gidan nan.
Da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub. Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation, nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data.
إخوة الإيمان، أبلغ تحياتي إليكم تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sallama aminci ce, ita kuma ake fara gabatarwa kafin fara faɗar uzuri. Babban burinmu shine samar da ingantattun magunguna irin waɗanda likitanci da gargajiya da addini suka lamanta da su. Muka sarrafa ingantattun itatuwa, dabbobi da kuma cikin ruwa. Sakamakon kowane irin magani Allah Subhanahu wata'ala ya samar da shi, sai dai wasu ne ya bawa ilimin, wasu kuma bai ba su ba. Wannan ne yasa cibiyar Alwahid Islamic Medicine ta ƙara nutso cikin bincike don nemo magani wajen tantance magungunan da suka yi daidai da jiyar mara lafiya don kautar da cutarwa a cikin jikunansu. Mun tanadar muku da ingantattun magunguna domin kasancewarmu mu zama zakaran gwajin dafi. Na farko, matsalar ciwon masturbation, wanda alamar bayyanar cutar shine wato saurin biyan buƙata yayin saduwa da iyali, kankancewa al'aura, zafin tafin hannu da kuma na kafa, disashewar gani, yawan ciwon kai da kuma mantuwa. A ƙarshe yana hana haihuwa ga mace da namiji sakamakon ƙwayoyin halitta sukan yi rauni a sanadin masturbation. Cuta ta biyu ita ce ulcer mai riƙe baya ko kuma sa zafin jiki. Cuta ta uku ita ce basir mai tsiro ko kuma mara tsiro, sannan ciwon hawan jini da kuma sikila.
Alhamdulillah, cikin yarda irin da Ubangiji, cibiyar yar baiwa wato Alwahid Islamic Medicine ta samu mu al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingantattun magunguna a sakamakon babu wata cuta face Allah subhanahu wataala ya saukar da maganinta.
Ina yi muku albishir cewa cibiyar Alwahid Islamic Medicine ita ce amsar dukkanin cututtuka.
Sanyin infection yana haifar da fitan farin ruwa da kuma ciwon mara, musamman ga 'ya'ya mata. Kar ki ƙasa a gwiwa wajen kula da lafiyar tare da cibiyar Alwahid 'yar baiwa, domin ke ma ki zama 'yar baiwa kuma za ki zama zara a cikin taurari.
A masu zuwa cibiyarmu, muna nan Kano, Zoo Road, ƙarshen gidan Zoo, Sahal Plaza, shago mai namba 3 saman bene. Sannan a Sokoto muna ƙofar Kaɗe Kwasare Plaza, shago mai lamba 2 a saman bene. A Yobe kuma akwai wakilinmu a Potiskum.
A Adamawa muna kasuwar Jambulo a Jimeta.
Sannan a ƙasar Libya akwai wakilinmu a garin Tripoli. Domin sauƙaƙa mutanenmu da ba sa ƙasarmu cikin gida Najeriya, muna aika muku da saƙunanku kamar dai ƙasar Nijar, Kamaru, Chadi, Benin da kuma shauransu.
Sannan kuma muna tura saƙonnin maganinmu a duk inda kuke. Mun gode.
Tafiya da gurguwar dabara, za ka tsinci kanka a tsaka mai wuya.
Wallahi motar mu ce ta lalace.
Karima.
Ga mu har yanzu a cikin asibitin.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin tura maka amma network ɗin yaƙi.
Data ta ƙi kwata-kwata.
Lafiya?
Wallahi amarya ta ce.
Ka ci amaryarka?
Ga amaryan Karima ce suke asibiti da tasu. Shine nake ta ƙoƙarin in mata transfer kuɗi, data taƙi.
CV na nake so in tura kuma saura 'yan mintuna amma data taƙi.
Inna lillahi wa
Kai, kana ji na?
Malam, na kamar data ka tana yi. Dan Allah ko zaka taimaka ka jona mana hotspot ɗinka?
Ba damuwa. Ku yi sacin za ku ga Makama, sai ku sa number 22335677.
7 77.
77 gun ƙarshen.
Mu yi ban kwana da data mai tsada, mu rungumi abar dogaro.
Karima.
Yanzu za su sallame mu.
Alhamdulillah.
Gashi nan na tura yanzu.
Kai ko da wani irin data kake amfani? Naga sabis bai da ƙarfi a nan amma ka samu data.
YBS data kenan. Abar dogaro ga kuma sauri.
YBS.
Mu yi mu'amala da YBS data domin biyan buƙata a ko'ina muka tsinci kanmu.
Ku yi haƙuri, ga bakanike an kawo.
YBS Data, sassauƙan farashi, sauri, tsaro da kuma tabbas. Ku rubuta www.ybsdata.com ko kuma ku neme mu akan waɗannan lambobi.
Chairman, ni wannan harka ta ku gaskiya ba zan shiga cikin wannan rigima ba. Ni harka ta gaba ɗaya babu wata rigima, ba abin da ya shalle ni.
A tsaya ka ji mana. Gida fa gidana ne.
Gidanka ne, ni kuma uwarka ce. Ko bai gaya maka cewar ni uwarsa ba ce?
To ka Kaga.
Tafi.
Kawai chairman, in Allah ya sa ma kun daidaita ba sauran wata matsala, kawai a nemi wani harka na haƙura ita, ni ba na cikin tashin hankali.
Ha. Zancen banza kenan. Au, ka bi shi? Za ka da aka zo ka same ni. Kaga yaro yana nema ya tona min asiri? Kai, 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 kai. Ani, kujerun ma a wace zan zauna ne? Ni kujerun ma duk sun mun duhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma gaskiya ni ban ji daɗin abin da ke kai nan ba. Gaskiya ma, saboda ni kaɗai na san halin da nake ciki, ba ni da kuɗi, ba ni da ko kwabo. Dan na kawo zan sai da wannan aiki, kin san ba zan taɓa barin ki a haka ba.
To kuma wani irin hali kake ciki? Ai haƙuri ake a samu mafita. Ko a kanka aka fara?
A'a mama, ni ba wani haƙuri gaskiya da zan yi, ni kawai ki haƙuri ki bar ni sai da gidana gaskiya.
To na ga uban da zai zo isai wannan gidan. Za ka ga irin tsallen bakaɗan da za a yi da ni a cikin gidan nan, ba wanda ya isa ya zo gidan nan ya cinikin gidan nan ya fitar da ni daga cikin gidan nan. Za ka ga yadda za mu yi da kai.
Hello. Ina gida. No, my love, duk yadda kika ce fa ban da matsala ne.
Mu dinga yi don Allah, daga nan komai zai daidai ba illa. Yadda kin kai waɗiyar wata za a wata ki. Tsangwama da kyara na ce ba daidai ba. Yayata, mijin yayata, yayata, mijin yayata, yayata, yayata.
Na ce Muktar, ka shiga ka je ka dudduba mana ko?
To an gama.
Suwa nake ji ne haka? Kai, wai ba kai ka zo gidan nan na kore ka ba, shine yanzu ka sake dawowa?
Kaga, na ce ka wuce ka je ka duba min ko?
Ke wace ce? Wace 'yar iska ce ke tukuna? Ina magana kina magana, wace ce ke ma tukuna da ina dakatar da shi kina cewa i shiga? Gidan ubanku ne da za a ce sai an shiga cikin gidan?
Na ce ka wuce ka je ka duba min ko?
Shikenan, an gama.
Assalamu alaikum salam.
Mami! Mami, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukunna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Momi, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ƙi dropping. Kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayin ya mama dai sai mun data.
Kwantar da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya kare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bila Sadas. Bugu da ƙari, a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Sub shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Sub kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you.
Shi sa nake son ki. Zuciyata ta yi fari, bari ma ki gani yanzu yanzun nan zan je in nemo, bari in shiga App Store. Kai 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 kai, Mommy, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Soap mu ne na farko, kuma mu ne warakarku a duniyan bukatunku na yau da kullum. Manhajar Bilal Sada Soap mu ne jagaba. Sai kun zo.